29 ana neman jinjirin wata bayan faɗuwar rana ne, domin Allah da ikon shi ranar 29 ga kowane wata, wata da rana sukan bullo kusan lokaci ɗaya su faɗi bayan kusan lokaci ɗaya a yamma. So yamma ake zuwa bayan faɗuwar rana sai a nemi jinjirin wata. Kuma za a jira aƙalla kamar minti 10 bayan faɗuwar rana, saboda hasken rana daga farko kafin gari ya fara duhu zai hana ganin jinjirin watan. Da in aka lura ai tauraro ma suna nan, amma ba iya ganin sai akalla da kamar minti 5 bayan faɗuwar rana, lokacin gari ya fara duhu, lokacin da wasu tauraro suke fara bayyana haka, to yana lokacin da ake fara iya ganin jinjirin wata in Allah ya yarda.
To kamar ya yanayin daɗewarsa, misali lokacin da zai fito a ranar farko kafin ya sake faɗuwa?
A ranar farko ba bai da ƙayyadadden lokaci kamar a ce wai da'iman minti 30 misali ko minti 20, a'a, yakan dependent akan yanda watan ya kama lokacin da aka samu haihuwan jinjirin wata. So amma alal misali baya wuce kusan minti 40 a ranar farko bayan faduwar rana. Kamar na wannan watan Ramadan, Allah ya kai mu ranar Juma'a 29 ga watan Sha'ban, wanda shine daidai da 28 ga watan Fabrairu. A watan a Najeriya zai kasance bayan faduwar rana a sama na kusan minti 36 ne kafin ya ɓace.
To me yasa wani lokaci akan duba wata amma kuma kaga ba a gan shi ba?
Eh, akwai dalilai da dama da ke kawo haka. Ɗazun da nake cewa wata yakan fito ranar 29 kusan lokaci ɗaya da rana su faɗi lokaci ɗaya, to akwai lokacin da suke faɗuwan kusan lokaci ɗaya. Kuma akwai lokacin da ratan su bai kai minti 10 nan da na faɗa da na ce zai iya ba da daman ganin watan ba. Kuma akwai lokacin da suke daidaita ɗaya shiga hanyar wani, shine ake samun kusufin rana, to shi ma a lokacin ba iya ganin wata. Kuma akwai lokacin da watan ke ma riga rana faɗuwa. Kuma akwai lokacin da 29 kamar na bara, in ina iya tunawa, a watan Shawwal da muka cika azumi 30. A ranar 29 ba samu haifuwan jinjirin watan ba, wato abin da ake cema al-iqtiran astronomical new moon, sai daidai bayan faɗuwar rana. To kaga a lokacin da za a nemi watan ba ma watan bai riga ya kama ba. To wayannan suna cikin dalilan da suke hana ganin wata, badda atmospheric condition kamar yanayin sararin samaniya, in akwai ƙura ko hadari shi ma ko watan na nan kaga yana iya hana ganin watan.
To yanzu idan mutum yana son ya ga watan nan, ya zai yi?
Eh, na wannan watan dai na farko tukuna shawarar da muke badawa shine mutum ya je ga faɗuwar rana, kuma ya nemi wajen da yake da sarari, ba gine-gine, ba duwatsu, ba bishiyoyi da suka kare faɗuwar rana. Sannan in ka ga faɗuwar rana sai ka yi alama ga wajen da rana za ta faɗi ranar Juma'a kenan. To bayan kamar minti 10 sai ka nemi daidai inda ranar ya faɗi na wannan watan. Cikin ikon Allah ya watan zai fito daidai inda rana ya faɗi, amma daga sama, daga kusan digiri 8 daga ƙasa. In na mutum na da ma'aunan da zai yi kamar altimeter da zai iya gwada digiri 8, to in ya auna digiri 8, to bayan faɗuwar rana watan in Allah yadda zai kasance kuma yana kallon sama ne in Allah ya yarda.